Ƙasar Nijar da Jamhuriyar Turkiyya dangantaka na ƙara ƙarfi tsakaninsu yayin da aka gudanar da wani gagarumin biki a babban birnin Niamey, inda ambasadan ƙasar Turkiyya ya gudanar da bikin cika shekara 102 da kafuwar tarayyar Turkiyya a duniya. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon namu, dangantaka tsakanin Turkiyya da Jamhuriyar Nijar na ƙara ƙarfi yayin da jakadan ƙasar Turkiyya ya gudanar da wani gagarumin biki a babban birnin Niamey na cika shekara 102 da kafuwar tarayyar Turkiyya a duniya. Wannan gagarumin biki ya samu halartar manya-manyan mahukunta daga gwamnatin ƙasar Nijar. Tare da haɗin gwiwar gwamnatin ƙasar Nijar ne aka gudanar da wannan gagarumin biki kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. Wannan taro dai ya samu halartar manya-manyan hukumomi daga gwamnatin CNSP. An gudanar da gagarumin wannan biki ne a ranar 29 ga watan Oktoba na shekarar 2025 a babban ɗakin taro da ke babban birnin Niamey. An fara buɗe wannan taro ne da taken ƙasashen guda biyu yayin da aka fara gudanar da taken Jamhuriyar Nijar, sannan aka gudanar da taken ƙasar Turkiyya kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyon.
La persévérance et tous les vertus de nos dignes aïeux.
Bayan buɗe wannan taron da taken ƙasashen guda biyu, wannan taro ya samu halartar manya-manyan al'umma daga cikin ƙasar Nijar da jami'an diflomasiyya wanda suke zaune a cikin ƙasar ta Nijar. Ya samu gayyatar manya-manyan al'umma wanda suke cikin ƙasar Nijar na wasu ƙasashe daban-daban da kuma manya-manyan mutane na gwamnatin CNSP wanda suka samu halartar wannan taro, inda aka yi gaisawa aka gana da dukkanin al'ummar da suka halarci wannan taro. Daga nan wuraren ne fa sai ambasada na ƙasar Turkiyya ya isar da saƙon shugaban ƙasar Turkiyya ga al'ummar duniya baki ɗaya kamar yadda za ku ji.
D'indépendance et d'avenir dans la souveraineté nationale pleine et entière soit porteuse de bienfaits pour notre peuple et l'humanité tout entière. Je rends une fois encore hommage avec gratitude à Gazi Mustafa Kemal Atatürk, fondateur de notre République, ainsi que à tous les membres de l'Assemblée nationale qui, en dirigeant la lutte nationale, ont ouvert la voie vers la République. Recep Tayyip Erdogan, président de la République de Turquie. Fin de citation.
Jakadan ƙasar Turkiyya ya yi magana dangance da alaƙar da ke tsakanin Turkiyya da Jamhuriyar Nijar, inda ya tabbatar da cewa alaƙa ce wadda za ta cimma abin da ake buƙata, za ta sa ƙasashen biyu su samu ci gaba a ɓangare daban-daban.
Les relations entre la Turquie et le Niger reposent sur une amitié sincère, sur une confiance mutuelle et sur une volonté partagée de construire un avenir meilleur. Les ONG turques ainsi que notre agence de coopération et de coordination TIKA ont poursuivi leurs activités sans interruption aux côtés de leurs partenaires nigériens. Le Niger traverse aujourd'hui une période importante de refondation nationale. Dans ce contexte, la Turquie n'a jamais hésité à se tenir à ses côtés. Face aux défis sécuritaires de la région, la Turquie a toujours été et restera un partenaire fiable du Niger.
A wajen wannan biki, jakadan na Jamhuriyar Turkiyya ya jaddada ƙarfafa dangantaka da abota da haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Turkiyya da Jamhuriyar Nijar, musamman a fannin tsaro da kasuwanci da bunƙasa ilimin ƙasashen tare. Jakadan ƙasar Turkiyya ya jaddada farin cikin shi yadda ya ce ya ga al'umma sun karɓi kira wajen isowa wajen wannan gagarumin biki na cikar shekara ƙasar Turkiyya shekara 102 da kafuwa, musamman da ya ga al'umma mambobi daga cikin gwamnatin CNSP sun karɓi wannan kira yayin da suka iso wajen wannan taro wanda ya gudanar a ranar 19 29 ga wannan wata da muke ciki na Oktoba. Ƙasar Turkiyya da Jamhuriyar Nijar kowa ya san suna da kyakkyawar alaƙa. Idan ba za ku manta ba, a 'yan watannin da suka gabata ƙasar Nijar ta sayo wasu manya-manyan makamai, musamman manya-manyan jiragen nan na yaƙi maras matuƙa masu suna Aksugar ƙirar ƙasar Turkiyya, inda ƙasar Turkiyya ta saida ma Jamhuriyar Nijar wa'innan manya-manyan makamai. Kyakkyawar alaƙa ce dai tsakanin Turkiyya da Jamhuriyar Nijar, Shi ma wannan jakada ya tabbatar da cewa tsakanin Turkiyya da Jamhuriyar Nijar akwai kyakkyawar alaƙa, kuma alaƙa ce wadda za ta cimma yarjejeniya wadda har za ta kai ga ƙasashen ci gaba. Kuna ga yadda aka gudanar da wannan taro, yadda aka cakuɗe tsakanin mambobin ƙasar Turkiyya da mambobin CNSP a wajen wannan gagarumin biki wanda ambasado na ƙasar Turkiyya ya shirya domin cika shekara 102 da kafuwar ƙasar Turkiyya. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan faifan bidiyo da muka shirya muku.
Zan fara da Najeriya, saboda makwabcinka makwabcinka ne. I cannot keep quiet. I'm sorry. Because Nigeria has mean lot to me. Nigeria mean lot to me. I'm from Niger, Mohammed Ataka. Ground Niger, I'm Nigerian. So anything happen to Nigeria is bother me a lot. So I cannot keep quiet about everything happened to Nigeria. This is my second country after Niger. Il faut que ça soit clair saboda mutane ku gane. Ba zan iya shiru bisa kan duk al'amarin da ya shafi Najeriya. Wani lokaci sai ku ji na fito na magana akan Najeriya. Ni ɗan Niger ne, haifaffen ɗan Niger, na girma a Niger. Ƙasata ta biyu idan aka bincika Najeriya ce. A yanzu da nike magana, ina da iyali barkatai a Najeriya. Eh, Najeriya ina da a Najeriya. Kenan duk abin da ya afku wani lokaci za ku gani na fito na yi magana saboda wata tafiyar da ake a wannan ƙasar makwabciya, ƙasar da muke cewa mu muke buga gaba a da fa, ba yanzu ba, a da muke cewa Najeriya uwa, amma ba yanzu ba a wannan mulkin ba, a yanzu ba ƙarƙashin mulkin Tinubu. So that's why I'm going to talk about what happened to Nigeria last couple of days. There's a lot of people talk about everything about Nigeria, but guess what? For me, is this joke? Is this joke? An ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, na faɗi. A wancan makon ina ji, na ce an ce za a yi juyin mulki, almara ce. Almara ce. A ranar Litinin kinan da ta wuce, shi shugaban ƙasar Najeriya, Federal President waton Ahmed Tinubu, ya sadu da General General sojojin da ya nada. Mu saurari comment kin wannan ɗan wani ɗan jarida a Najeriya.
A yammacin wannan Litinin da ta gabata, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana ganawar farko da sabbin hafsoshin tsaron Najeriya wanda ya naɗa a ranar Juma'a da ta gabata bayan korar da yawa su Christopher Musa. Da misalin ƙarfe 4 na yamma dai sabbin hafsoshin tsaron suka dira a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock Villa, dukkaninsu a cikin wata bakar mota ƙirar Mercedes Benz Sprinter tare da kiran wata Toyota Land Cruiser Koriya a gaba. Sun gana da shugaban ƙasar ne har na tsawon minti 40 tun daga misalin ƙarfe 4 na yamma har zuwa misalin ƙarfe 4 da minti 40. Daga nan suka sauko suka shiga motocinsu suka koma wuraren aikinsu. Amma fa ganawar tasu ta kasance ta sirri domin ba a bar manema labarai sun ɗauki ganawar tasu ba, wanda ake kyautata tsammanin cewa ganawarsu dai ta'allaka ne kacokan kan batun tsaron ƙasa, musamman raɗe-raɗen da ake yi cewa ya sauke waɗancan hafsoshin sojojin ne saboda barazanar juyin mulki da ake ƙoƙarin yi masa a makonni 2 da suka gabata. Dukkanin sabbin hafsoshin tsaron dai kamar yadda kuke gani sun halarci wannan ganawa ta farko da suka haɗa da Chief of Defense Staff Lieutenant General Olufemi Oluyede, Chief of Army Staff Major General Waidi Shaibu, Chief of Naval Staff Rear Admiral I. Abbas, Chief of Air Staff Air Vice Marshal Aneke, sai kuma Chief of Defense Intelligence Major General Undiandeye.
To kaji. Yanzu tsakaninku da Allah, Kun saurari wannan ɗan jarida bawan Allah. A ƙarshen ya zana muku sunayen janarori guda biyar wanda Tinubu ya sadu da su, wanda nan gaba ya ba ragamal tafiyar da al'amarin tsaron ƙasa a Najeriya. Abin da zan faɗi a yanzu, I just want to be clear. I want to be clear about what I'm going to talk about. I'm going to talk to responsibility for every single thing I'm going to say on Hausa now. I don't care. I'm going to take responsibility about every single thing I'm going to say right away now in this show. Tokaji Show. Ma'ana, na ɗauki responsibility ne. Abin da zan faɗi a cikin wannan shafin, ni na ɗauki responsibility, wani bai aiko ni ba, wani bai gaya mini ba, wani bai ja kunne na ba. Amma rayuwata a duniya a shekaru, na gode ma Allah Ubangiji mai kowa mai komi da ya bani rayuwa. Na ga ba abin da ban gani ba. Tsakaninku da Allah, ba dan ina nema ba a Najeriya, ba na fatar haka. Ba na fatar wani abu ya faɗa ma wannan ƙasar da na ba daraja. Kun ji ku da kanku. General ɗaya ɗaya har guda biyar. Ku sake maimaitawa, ku sa ku ji sunayen. Ba na so in nuna wani bambancin kabila a Najeriya ko a wata ƙasa, ba na so. Kuma ba na fatar wani bambancin kabila ya faɗa ma Najeriya, ba kira ba ne, a'a, a'a. Allah kiyaye. Allah kiyaye, muna neman haɗin kai ko ina a Nijar, muna neman haɗin kai a Najeriya. To kashi, amma, akwai amma. Mu da muka yi wayonmu a duniya muka taso, manyan-manyan general wanda a Najeriya suke magana a ji 'yan arewa ne. Idan aka bincika aka ɗauko tarihi, zan tuntuba Alhaji Abubakar Musa Papa. Za ni kiransa saboda a cikin shirinsa na ranar abin na Afirka mu halka, watakila in ce mishi, dan Allah ka dawo ka ba mu tarihin Najeriya, saboda ni wani lokacin ban san tarihin ba, ba na iya shiga filin mai talallabiya wanda ban kure a gare shi ba. Amma na san a rayuwata ni Muhammad Ataka na ga janaroli da dama 'yan arewa Hausawa wanda suka yi mulkin Najeriya, suka ja Najeriya. To kashi, na huce muku abin da nake faɗi ni ya shafa fa, saboda fashin baki ne nike wanda mai tsami ne, wani zai zage ni wa. Ba laifi ba ne ba, saboda wani lokaci idan muka yi shirin mun yi shi ne saboda a zage mu, idan ba a zage ka ba, kai ba kowa ba ne, kai ba komi ba ne. Tinubu ya sake ya yi wani juyi a cikin waton al'amarin sojoji tsaro a Najeriya. Yanzu kamin in ci gaba, bari in barku da wannan bayin Allah, malaman arewa. Malaman arewacin Najeriya ne suka yi magana, zan sa muku kaɗan. Zan rufe da comment kina bayan su.
Da aka zo ana ta maganganu juyin mulki, za a yi juyin mulki, an kama wasu, an ce kaza, an ce kaza, za a sauke janarori na soja. Kwas kaza za su tafi, kwas kaza za su tafi, an sauke wani, an yi kaza. Mutane da yawa hankalinsu ya koma akan maganan an ce za a yi juyin mulki, za a sauke janarori, sun ma manta da musibar da muke ciki. Na ji gwamnan Borno ya faɗa, na kuma gani a rubuce. Ya ce Boko Haram a yanzu are no longer attacking with surveillance drone, they are attacking with defense drone. Boko Haram a yanzu ba sa kai hari da jirgin sama mara matuki na leƙen asiri ya gano inda sojoji suke a kai musu hari. A'a, suna kai hari ne yanzu da jirgin saman da yake iya kai harin. To ko a soja ba kowa iya wannan ba. Yanzu yau mun kai wannan matsayi, amma ba a ma damu ba, mutane kowa na da hannu, wai yanzu ƙoƙarin ake wa wannan jam'iyya za ta tsayar, wa wancan jam'iyya za ta tsayar.
Ni zan tsaya takara, zan samu kaza, wani zai yi kaza, wani delegate zai yi. Haba, haba. Mun manta ma da halin da muke ciki gabaki ɗaya. Muna magana da wani ɗan uwa ya kira ni jiya yake gaya mun. Idan ka baro Katsina ka zo gidan mutum ɗaya, kamun ka zo gidan mutum ɗaya za ka zo Kankiya. Ba wuce sati 3 ba mun yi magana a nan ko? Aka zo cikin Kankiya aka kai hari, har aka harbi wani cikin masu sarauta na Kankiya. To yanzu sai aka zo aka kawo takarda wani gari kusa da, ko Ingawa ne ko kusa da namanta. Sannan kuma suka zo wasu garuruwa da suke kusa da Ɗan Zabuwa a jihar Kano, suka saci shanayen mutane da dabbobi da sauransu. So mutane yanzu sun ma fara tattara shanayensu da dabbobinsu na wannan yankin, suna kaiwa kasuwa da kansu, gwamma ka siyar ka anshi kuɗin ka bar garin. To saboda Allah, ba ma kallon wannan, ba ma kallon fitina da ta tunkaro mu. Boko Haram ɗin nan har wai an bari sun kai ƙarfin da za su iya samun jirgin sama mara matuki na kai hari, su kai hari. Attacking drone. Suna kiran shi da suna defense drone, wanda yake na tsaro ne, za a iya kai hari, a iya leƙen asiri da shi. Gwamnan Borno ya fara. Ya ce sun kai hari kusan ƙananan hukumomi ne shida ne ko gundumomi shida. Bai wuce sati ɗaya ba da ya wannan magana.
Maganar canja soja ko canja ɗan sanda ba shi ne asalin matsalar tsaron arewa ba. Matsalar tsaron arewa munafukai cikin 'yan siyasa waɗanda da hannunsu cikin abin da ake yin nan su ne kurin matsalar. Amma wallahi in ba don haka ba, 'yan sanda, police kaɗai, kuratan 'yan sanda sun isa su kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro din. Abu na biyun ƙarshe, maganar da shi wanda aka ba wa mukamin Christopher Musa yake faɗa, yake cewa wai 'yan kwanaki za a kamo Turji, ba mu yadda ba. Kurin ba mu yadda ba. Ya za ka zo kurin tun daga naɗa ka ko kwana 2 ba kai baka dinga gaya mana wai ka kusa kamo Turji? Ba wanda ya sai kare mana alƙawarin zai kamo Turji mu saurare shi. Ba alƙawari muke buƙata a yi mana ba. In gaskiya ne a shiru mana kurin mu ga Turji a hannu. Christopher Musa sau nawa ya ce zai kamo Bello Turji? Sau nawa? Christopher Musa ya faɗi zai kamo Bello Turji ya fi sau 10. Amma Christopher Musa har ya sauka bai kamo Turji ba. Kuma sai wani ya ƙara zuwa ya ƙara gaya mana cewa zai kama Turji, ƙarya ne, ban yadda ba. Kuma in siyasa, mu ba wanda ya isa ya ƙara zuwa ya mana siyasa, ya zo ya mana siyasa, ya mana yawo da hankali. Ku daina mana yawo da hankali akan da matsalar tsaro. Kawai za mu gaya muku gaskiya. Kurin ya kamata a ce yanzu duk aikin da za a yi, kurin mu ga ana yi, ba a ba mu labari ba. Mu 'yan ƙasa in aka yi abin da ya dace, mu ne za mu fito mu je ba mu tafa mu ce an kyauta. Amma Christopher Musa ya gama gaya mana zai kamo Turji, ya sauka bai kamo Turji ba. Sannan kuma sai wanda aka naɗa yanzu kuma shi ma ya ƙara ce mana wai zai kamo Turji. A to wallahi ba mu gamsu ba. Ba mu yadda ba mu, kar ma aka kamo shi. Kar ma ku kamo shi, ku bar shi.
To kaji. To kaji. Allah saka muku da alheri. To mu dai idan ma al'amarin siyasa a cikin Najeriya a yau, ana nan ana ma mutane juyin waina da hankalinsu. Mu gode ma Allah da ya ba mu malamai a arewacin Najeriya, wanda mu dai a Nijar mukan saurare su. Allah saka muku da alheri, saboda Allah ya ba ku fusa'a, ya ba ku ilimin magana a arewacin Najeriya, malamai, wanda wani ba zai iya zuwa ya ce don me kuka ce haka ba. Alhamdulillah. Abin da ya sa na ɗauko wannan shafin, saboda na duba na ga bidiyo da na ga Tinubu ya kuro wannan mutanen ya naɗa. Na ce Najeriya ce da na sani. Najeriya ce ta Ibrahim Badamasi Babangida. Najeriya ce ta marigayi Sani Abacha, wadda a lokacin mu kan kanmu a jamhuriyar Nijar idan muka samu matsala sai mu gudu mu je a Najeriya, Sani Abacha ya bada umarni, ya bada conseil. Najeriya ce a yau ita ce wannan wadda muke buga gaba, manyan general masu magana, masu iya faɗi a ji daga arewa suke. Allah Ubangiji ya kawo gyara. Allah kama ma 'yan uwanmu, Allah kama ma Najeriya, Allah ya tsirar da Najeriya. Allah ya tsirar da ita, Allah ya fidda ta ga hannun duk wanda ke so ya kai ta a yau ya saida ma Turawa. Saboda wannan gwagwarmayar da muke ma Nijar, muna ma Nijar, muna ma Abdurrahman Tchiani, a Najeriya ma muna mata.